A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani magidanci ya nemi matarsa da ta dawo masa da kodar da ya bata guda ɗaya bayan da rikici ya haɗa su har yi mata saki uku rigis, in kuma ba haka ba to sai ta biya shi maƙudan miliyoyin kuɗaɗe ko su koma asibiti likita ya farke ta. Tarƙashi. Al'umma mazauna birnin Dutse sun fara bacci da ido biyu bayan da hukumar lura da birnin ta yi musu feshin alkhairi a mafi yawan unguwanninsu yanzu haka.
Kaso 60 ko zuwa 70 cikin 100 na wajen rage cutar malaria daga cikin al'umma.
Duk inda aka yi sallar magariba, saboda cizon sauro yakan sa mu tashi daga aiki, ba ma kaiwa wani lokaci.
Yanzu haka dai zancen da muke yi da ku, wani coach ya fara karɓar gabza a gidan ɗan Kande bayan da kotu ta yanka masa bizar shekaru 8, amma ta buƙaci 'yan wasansa su gane cewa auna masa ta daidai da kwanan da ya auna. Daidai lokacin da ita ma wata kotun ta aike da wani mai gidan marayu zuwa gidan gyara halin bisa kama shi da satar yara ƙanana aƙalla su 600. Jiya zai zo da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum, shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman waɗanda suka saje da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa kwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma dai mabiya masabar wannan shiri, cewa duk wanda ya rungumi haƙuri a tsarin tafiyar rayuwa tasa tamkar ya rungumo nasara ne, yayin da hawa gwadabar rasa haƙuri ke zama tsanin tarwatsa tsarin tafiyar kowace kalar rayuwa. Idan baka da haƙuri akan lamuran duniya ko kuma al'amuran rayuwa, to ka kwanda sanin cewa duk girman kuciya ya ce muddin dai ba ta da gashi, domin shi wanda ya san darajar kunu a rayuwa baya taɓa ganin tsadar gero. Kuma yau bari mu wangale labulan shirin na yau da gobe da zancen da ke yawo a nan Dutse na cewa mutane sun fara bacci da ido biyu bayan da mazauna birnin da Dutse suka ce daga makon jiya zuwa yau saurayen da suka saba arba da su ba dare ba rana masu kamar kudaje sun daina ganin su dalilin yin aikin feshin maganin sauro da hukumar raya birnin Dutse da aka fi sani DCDA ke yi ƙarƙashin jagorancin shugabanta Madaki Abdulkadir Ja'e. Yanzu haka dai an shafe kwanaki 5 a jere ana aikin tukuru na feshin maganin sauran a wasu unguwannin da ke nan Dutse. Daga cikin unguwannin da suka rabauta da wannan feshi kawo yanzu akwai unguwanni irin su Marabasawa, Garu, Fagoji, sai titin Hakimi Street, inda nan ne cibiyar da ke tattara mafi yawan al'ummar birnin. Kazalika Gida Dubu, Yalwawa da makamantansu duka sun rabauta, kamar yadda wasu daga cikin mazauna unguwar ke shaida mana yayin da ake musu wannan aiki, har ma suke tabbatarwa duniya cewa sun fara bacci da munshari albarkacin wannan feshi.
Amma yin feshin yakan samar da mafita, akalla akan samar da mafita kaso 60 ko zuwa 70 cikin 100 na wajen rage cutar malaria daga cikin al'umma.
Dan duk inda aka yi sallar magariba, saboda cizon sauro yakan sa mu tashi daga aiki, ba ma kaiwa wani lokaci, wanda kuma aikin namu yana buƙata inda so samu ne har mu iya kaiwa dare muna yi, saboda yanayin kwastoma da kuma yanayin mu'amala da mutane.
Wanda za ka ga wani ya ebo shararsa, kaga sai ya zuba a rami. Kuma shi kwalbati da aka yi shi ba a yi shi don a zuba shara ba, an yi shi ne don ruwa ya dinga wucewa.
Da yake akwai unguwanni da har yanzu aikin feshin maganin sauran bai je musu ba, mun yi magana da shugaban hukumar raya birnin Dutse lokacin da yake tsaye a gurin da ake wannan aiki a unguwannin, inda ya buƙaci kowa ya kwantar da hankalinsa tamkar ya yi fulo da gawa, inda a Dutse yake zai rabauta, tunda ba za su huta ba sai sun ga kowace unguwa al'ummar ta sun koma bacci kamar a birnin London.
Saboda dakushe cutarwar da sauro da sauran kwari masu cutarwa suke wa al'umma. Kuma gaskiya yana taimakawa a yanayin da ake wannan aiki. Kafin nan za a ga asibitoci a cike, amma bayan da aka yi wannan mun jarraba mun gani cewa za a ga yawanci asibitin sun ragu sakamakon wannan aiki da aka dama yawanci abin da ke haifar da wannan sauro da sauran kwari da suke suna cutar da al'umma shine abin nan. Kuma cikin iko Allah gaskiya ana samun nasara a aiwatar da irin wannan abubuwa. Yakan taimaka wa gwamnati wajen kashe kuɗaɗe da ake na magunguna cututtuka da suke addabar jama'a. Amma akwai buƙatar mutane, jama'a su ma mutanen gari su kawo gudunmawarsu. Gwamnati ita kaɗai ba ta iya ayyukan nan ba, dole sai da haɗin kai da goyon bayan jama'a.
Shine za a samu nasarar da abin da ake. Duk abin da gwamnati za ta yi, matuƙar al'umma ba su ba da haɗin kai sun ba da gudunmawarsu ba, to gaskiya za a ga nasarar sa ba ta da yawa. To muna gargaɗin jama'a, dan Allah da Annabi su ba mu haɗin kai, musamman masu cike magudanan ruwa da shara, wanda za a ga magudanan ruwanmu ba wani abu ne yake kawo matsala ba, shine shara da mutane suke zuba a ciki.
Dama ba wannan ne karo na farko da ake aikin feshin maganin sauro ba a nan birnin Dutse. Kusan duk shekara sai an yi domin taya al'ummar birnin inganta lafiyarsu a karan kansu baya ga mahallansu tare da yin bacci cikin salama. Da fatan kamar yadda su shugabannin suka buƙata, al'umma za su mai da hankali wajen tallafa musu ta fuskar kiyaye ka'ida da dokokin hukumar. To Allah ya sa mu dace. Bari mu je ga labarin wani mai horaswa da aka sani da coach da kotu ta aike da shi zuwa gidan maza domin a gyara masa halinsa tsawon shekaru 8. Ko ina dalili? Ga Aliyu Adamu Gwaram da ƙarin bayani.
Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Dahir Muhammad ta yanke mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa mai suna Hayatu Muhammad hukuncin ɗaurin shekaru 8 a gidan yari ba tare da zaɓin biyan tara ba, bisa laifin da ake zarginsa da shi na yin amfani da wani ƙaramin ɗan wasan filinsa. Wanda aka yanke hukuncin mazaunin unguwar Sanka a cikin birnin Kano, an same shi da aikata laifin sau biyu a wurare daban-daban. Tun da fari dai wanda ake tuhuma ya ki amincewa da laifin. Sai dai don tabbatar da laifin ba tare da wata shakka ba, lauyan gwamnati na jihar Kano, Barista Ibrahim Arif Garba, ya kira shaidu biyar waɗanda suka bayar da shaida gaban kotun. A gefe guda kuma waɗanda ake tuhuma shi kaɗai ne ya tsaya a matsayin shaida a kansa, laifin da ya saba da sashi na 284 na dokar Penal Code. Bayan da mai shari'a Ɗahiru ya nazarci bayanan shaidun da kuma hujjojin da aka gabatar a kotun, ya tabbatar da cewa wanda ake tuhuma ya aikata laifin kamar yadda aka tuhume shi. Daga nan sai ya yanke masa hukuncin shekaru 4 kowane ɗaya tuhume-tuhumen biyu, inda ya umarci a gudanar da hukuncin biyun tare da ɗaga ranar yanke hukuncin. To ai dama masu yi magana sun ci duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Nan ma dai kotun ce ta samu wani mutumi da ya kaurin suna wajen jibantar lamuran marayu har ta kai ga ya mallaki gida sukutun domin adana marayun. To sai dai wani bincike ya gano yadda shi wannan mutumi yake amfani da wannan dama wajen siyar da marayun, lamarin da ya kai shi gaban kotu har ta yanka masa biza ta gidan gyara hali, in ji Asma'u Abdullahi Karkasara.
Wanda ake tuhumar, wanda ke zaune a Asaba, jihar Delta, ana shari'a da shi tare da wasu mutane biyu, Hawawa Abubakar da Nkechi Odilenya, akan tuhume-tuhume 15 da suka haɗa da haɗin kai da satar mutane, wanda ya saba da sashi na 97 da 273 na dokar hukunta manyan laifuka ta jihar Kano da kuma sashi na 32 biyar cikin baka na dokar kare yara da matasa ta jihar Kano. Ana zargin waɗanda ake tuhuma da haɗa baki tsakanin ranar 21 ga watan Yulin shekarar 2016 zuwa 20 ga watan Disamba shekarar 2021 wajen sace yara da dama daga Kano tare da sayar da su a jihar Delta. Lokacin da aka kawo shari'a don karanta musu tuhume-tuhumen, lauyan mai gabatar da ƙara Mr. Salisu Muhammad Tahir, wanda shine babban lauyan gwamnatin jihar Kano, ya shaidawa kotu cewa wanda ake tuhuma na farko da na biyu, wato Abubakar da Odileni, ba su halarci zaman kotun ba. Ya ce, "Mai girma alƙalinmu, mun yi iya ƙoƙarinmu don tabbatar da zuwan su gaban wannan kotu, muna ba da haƙuri bisa hakan." Ya roƙi kotun da ta ɗage shari'a domin tabbatar da zuwan sauran waɗanda ake tuhuma a zama na gaba, tare da neman a tsare Christopher a gidan gyaran hali. Sai dai lauyan da ke kare wanda ake tuhuma, Mr. Goodwin Ozo, ya roƙi kotun da ta ba da umarnin a tsare wanda yake karewa a hannun hukumar NAPTIP, hukumar hana fatauci, hukumar NAPTIP. Mai alƙaliyar kotun, mai shari'a Amina Adamu Aliyu, ta bayar da umarnin a tsare Christopher a gidan gyaran hali tare da umartar hukumar NAPTIP da ta tabbatar ta kawo sauran waɗanda ake tuhuma biyu a zama na gaba. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 27 ga watan Oktoba shekarar da muke ciki domin ci gaba da gabatar da ƙarar, domin ci gaba da gabatar da shari'ar.
Mai sauraro, dama sau tari mutanen da kake zaton za su zama wani ɓangaren na littafin rayuwarka, idan ka bincika sai ka tara ko falle guda bai kamata a ce sun zama ba, domin an ce munafikinka na tabarmarka, ko da yake dama shi mai tsarin kuka ba a bashi yankan albasa.
Har yanzu dai muna layin hukunta masu laifuka, inda anan kuma kotun majistiri da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusu Usman Atana ta aike da Murtala Ado Jemagu zuwa gidan gyaran hali bisa zargin ayyukan kisan kai ga wani saurayin ƙanwarsa mai suna Adamu Ali mai farare, saboda ya kama su suna fira. Lamarin dai ya faru ne a garin Jemagu da ke ƙaramar hukumar Warawa a can jihar Kano, inda marigayen Adamu Ali ya je wurin ƙanwar wannan mutumin da ya bubburma masa wuƙa. Ashe ma shi a matsayin aboki yake ga saurayin wannan yarinya don ya karɓi lambar wayarta, sai shi wanda ake zargin Murtala Ado Jemagu ya zo ya kama shi da kokawa. Daga nan ya zaro wata falleliyar wuƙa samfurin ga yawa ya wuce ta caka masa, hakan kuma ya sanadiyar rasuwarsa. Bayan sauraron kowane ɓangare daga lauyoyin da suka tsaya, kotun ta ɗage zaman zuwa ranar Talata 12 ga watan 11 na wannan shekarar da muke ciki domin sake gabatar da shi a gaban kuliyar Manta Sabo. To Allah ya rufa asiri. Mai sauraro, bari mu ɗauki kadiyar da ta karaɗe shafukan sada zumunta kan rabon tallafi da wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa ya gabatar a yau ga talakawan ƙaramar hukumar su 697 da abubuwa mabambanta na empowerment. Kamar da yadda idanunmu ya gane mana, ɗan majalisar da ya shekara 2 a wannan kujera da yake riƙe da kokon dama mulkin farar farar al'ummar ƙaramar hukumar ta Dutse ya ba da babura guda 40 kyauta, sai motoci guda 17 su ma kyauta, yayin da kayan ɗaki set su ma guda 40 kyauta, injin markaɗe zuwa ga mutum 100 su ma guda 100 kyauta, keken ɗinki guda 100, injin taliya guda 300 ga mabukata, injin faci guda 100 ga talakawan da suka fito daga mabambantan mazabu cikin guda 11 da muke da su a nan Dutse. Wannan shine rabon da yawa kana a filin wasa na Super Complex da ke nan Dutsen, inda mafi akasarin fuskar waɗanda suka rabota da wannan tallafi bakin su har kunne muddin kai to ayis da su. Ko da yake mai sauraro, shi fa raba irin wannan tallafi ga talakawa a Najeriya ta Arewa, bayanai na zahiri da suka nuna a hannayenmu ya nuna cewa sama da shekaru 40 mafi akasarin shugabannin siyasa shine babban aikin su na hidimta al'ummar da suke mulka. Bari mu yi wata taza na tsifa kan rabon tallafin wakilin birnin da ake ce soja malamin kansa. Ku zo mu fara da taɗin rabon babura da muka gaya muku cewa guda 40 ne. Na farko, ni dai na san cewa a taɓa a Dutse yanzu ba wani kaiwa take ba, dama yaya lafiyar kura ballatana a ce ta yi hauka. Sannan shi talakan da baya iya ciyar da kansa sau uku a rana, ta yaya zai riƙe babur? Kama bar maganar a taɓa ko da zuwa gona ne, shekara ɗaya shi wancan babur ɗin babu labarin lafiyarsa, sai dai ya zama jagari kwana gida wani gareji. Maganar rabon motoci 17 da aka raba, ku daina dariya, za a yi amfani da garin ku ne a dama kunu, a bar ku da su ɗin luɗayi. Fasarar wannan Hausa shine za a ba ku mota idan al'amarin kamfen ya zo, ku ne akan gaba, ko da ba a ba ku ko sisi ba, za a mori lafiyar ku, sannan a samu wani mulkin kujerar taku, kuma a bar ku da haka Allah ya ce. Idan kuma ba haka bane, ni na tabbatar da cewa mafi akasarin manyan asibitocin ku na matsabu ko mota ba su da shi, wadda suke hidimar yau da kullum ko kuma na ɗauko marasa lafiya da makamantansu. Su me yasa ba ku mai da hankali an ba su motoci ba? Sauran empowerment ɗin su ne keken ɗinki, injin markaɗe, injin faci, injin taliya. Duka wannan aiki ne na fukarawo alal larurati, musamman ga waɗanda ilimin su bai je da zurfi ba. Duk da cewa shi keken ɗinki guda ne cikin manyan sana'o'in matan Arewa da suke rufa kansu asiri, wadda ƙwarai da gaske yana cikin manyan abubuwa da aka yi hikima wadda ka iya amfanar da wasu matan domin samun sana'a. Duk da cewa al'umma yanzu ba fata ɗinki suke ba, ta cikin su suke yi. Maganar da ake ta ɗin kayan ɗaki su ma guda 40. Mai sauraro, da a ɗebi wasu a basu wancan kayan ɗaki, gara a ɗebi mutum 40 a basu sana'ar yi, ta yadda su ɗin za su iya saya wa 'ya'yansu kayan ɗaki. Mahallin shacin na wannan musharakar wanda muke so ku masu jin mu ku fahimta kuma ku yi wa kanku alƙalanci, sannan mu faɗa kanmu gaskiya a iya nan ƙunshin ƙaramar hukumar Dutse shine duk makarantun ku na gwamnati ba ku aminta da su ba saboda lalacewar su, asibitocinku babu inganci, hanyoyin sufurinku babu inganci, sannan iliminku babu inganci, nomanku ba na zamani kuke ba saboda babu wayar da kai da tallafi, tunda sana'a kuka ɗauke shi, ruwan sha babu tabbas, wutar lantarki babu tsayayya da makamantansu.
Ni Basiru Kuɗe da nake magana, wakilin ne naku, da na san matsalolin ku jiddan wala Iran. Wallahi akwai unguwannin da ko kilomita 1 ba su kai ba tsakanin su da dutse, suna kukan matsalar ruwa, suna kukan hanya, suna kukan asibiti, suna kukan ilimi, amma duk kun manta da wannan saboda kun mori abin da bai fi shekara 1 ba zai lalace, kuma ba zai amfani gidan ku duka ba. Misali, ka ɗauki hanya, ka ɗauki asibiti, ka ɗauki ilimi da ruwa, za su amfani kowa. Amma magana ta gaskiya, yana da kyau ku nemi sanin kanku a hannun shugabanni, idan ba haka ba kullum za ku ci gaba da riƙe mun saniyar su kuma suna tatse nonanta. Kai amma mai sauraro, ina da tambaya, shin ko dai grant da allowance ɗin shi honorable mai empowerment a matsayinsa na mamba daban yake da na sauran 'yan majalisu, ko kuwa a'a su sauran 'yan majalisun rena waɗanda suke wakilta wayo suke yi? Domin wannan empowerment ɗin da ya yi, ni na san a shekara 10 da wasu suka yi majalisa samsam ba su raba irin waɗannan abubuwa da ya raba a yau ba. Wai a hakan shi fa wakilin birni ya fita zakara ne cikin waɗancan zakarin. Irin da ya wannan negative ɗin tunani da ake zartarwa talakawa akan makomar gobansu shine dalilin da yasa duk wani tsari ya lalace, kama daga ilimi, asibiti, hanya, ruwan sha, kasuwanci da makamantansu, tunda su shugabannin da suke mulkin talakawan arewa ba za su taɓa bari talakansu ya rabu da jahilcin ilimi ba da kuma talaucin da yake ciki. Billahi lazi ba kwa bi na bashi rantsuwa, kullum ƙasar nan musamman arewa jiya tafi yau kuma baya ake komawa, amma mazauna yankin saboda ƙarancin ilimi ya sa ko a kwalar rigarsu. Hatta a maganar tattalin arziki, shekaru 40 baya idan ka ɗauka ƙasashe irin su Pakistan, Brazil da India a gaban su muke, su sun san cewa mu ba kan wallasa ba ne lokacin muna da shugabanni masu mulkin al'umma, amma yanzu waɗannan ƙasashe tsakaninmu da su kamar tazarar sama da ƙasa ne. Ka cire waɗannan ƙasashe ma, idan aka ce maka ɗan Najeriya zai je ƙasar Nijar neman kuɗi shekaru 30 baya, sai ka rantse da Allah ƙarya ne. Wannan magana mai sauraro ta ishe ku aya ta canza kanku tunani, amma mu mun daɗe da sanin cewa da a kamo kifi a baka gara a koya ma yadda ake kamo shi, ko da yake har yanzu cikin ta ɗaura ne bai yi la'asar ba. Za mu zo da wani tsokaci kan irin wannan ayyuka marasa daɗin ji na gani, amma fa idan waɗanda suke aiki da tunaninsu. Ina wannan magana ne ma na tuna da cewa ban gaya muku ba, duk wanda ya bi turbar son zuciya a rayuwa, ƙarshe a tashar ɓacin zuciya zai ƙare, domin kowace galan babbar mataba ta murfinta. Kuma sannan a hankali za mu yaƙi ƙauyanci a zukatan talakawa, tunda bincike ma ya tabbatar da cewa Jigawa ita ce jiha ta biyu ko ta uku ce ma da ta bi kowace jiha yawan talakawa. Allah Ubangiji ya rufe asiri. Yanzu sai labarin wani saurayi mijin 'yan mata da ya faɗa komar 'yan sanda bayan ya lakaɗa budurwarsa na jaki da suke tsinke fure tare, wadda hakan ya yi sanadiyar rasuwarta, in ji wakilinmu Awal Sabo Galadanci.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Ondo ta kama matashin ɗan kimanin shekara 37 mai suna Omokinwa Ademola bisa zarginsa da lakaɗawa budurwarsa mai suna Joy Jimo duka, wanda ya yi sanadiyar rasuwarta. Jaridar Leadership ta rawaito cewa wanda ake zargin ya kai wa budurwar tasa hari ne bayan rashin jituwar da suka samu a kan ƙin maido kuɗin da ta yi ₦100,000 bayan ya karɓo mata bashi a wajen wasu mutane. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Ondo, Mr. Ayanlade Olushola, ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Talata, inda ya ce rikicin ya faru ne a ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar da muke ciki da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, inda Ademolan suka yi rigima da sashibar tasa, wacce har ta kai ya haɗa mata jini da majinar da ya sa ta riga mu tafiya gidan gaskiya. A cewar kakakin 'yan sandan, an garzaya da marigayiyar asibiti inda likita ya tabbatar da rasuwarta.
Yanzu sai neman taimako. To Ubangiji Allah ya sa a dace. Bari mu gargare shirin ne a fannin mu na mutum sabulu wankan tare da Jiya Sulemanu, inda Jiya din zai ƙara ɗorawa a cikin labarin da yake bayarwa na garin sirrin ɓoye. To a gaida Jiya. Mai sauraro, iya abin da ya wakana kenan ta cikin wannan shiri na yau da gobe. A madadin kafata nan abokan aiki da kenan Freedom Radio Dutse ƙarƙashin jagorancin Malam Al'aminu Falaki, Basiru Rabi Kuɗe da na shirya kuma na gabatar ke addu'ar Allahu Subhanahu wa ta'ala ya sa miki kyawun ƙarshe, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.